Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Zainab A. Baba, wanda kuka fi sani da abokiyar hira. Yau dai gani da kaina ba sako ba, tunda kuna ta jin muryata, yau dai da kaina na zo. To ina mana barka da sake saduwa a wani sabon labarin mai suna Rai Biyu.
Ina mai farin cikin gabatar mana da wani sabon tsari a wannan zaure namu na hira, wanda ya kasance tsari ne na ci gaba insha Allah. Duba da yadda kuke rubuto comment ɗinku domin jin daɗin wannan shiri, wanda ni ma shi yake ƙara min ƙaimi da jajircewa don ganin na gabatar muku da labari wanda zai ƙayatar kuma ya amfane mu. Hakan ya sa na yanke shawarar karanto comment ɗinku a duk lokacin da za mu ɗora sabon shiri, ta yadda kowa zai amfana daga gyara, ƙorafi, sharhi ko kuma tambaya akan duk wani abu da ya shige muku duhu. Musamman idan muka yi la'akari da ba kowa ne zai iya karanta comment ɗin kowa ba. Sannan kuma wata dama ce ta sake yaɗa zumunci a tsakaninmu da kuma amfanin juna daga faɗakarwar da 'yan uwa masu comment za su yi. Daɗin daɗawa zai ba mu damar tattauna wasu matsaloli namu waɗanda suka shafi rayuwarmu, waɗanda suke da kamanceceniya da labarin da muke karantawa. Kuma da hakan muke fatan samun mafita daga dukkanin ƙalubalen da zai doso mu a rayuwa, kasancewar ɗan adam baya rabuwa da ƙalubale. Don haka ina shawarta abokan hira ya kasance duk abin da za mu rubuto wanda za mu ƙaru da juna ne.
A da ina gabatar da labari ne kai tsaye ba tare da na fito na yi wani bayani ba, to amma yanzu mun samu wani canji wanda muna ganin na ci gaba ne insha Allah a cikin wannan gida namu na zauren hira. Wanda ina ganin cewa hakan zai zama mana kamar wata kafa ce da za mu ƙara bayyanar da ra'ayoyinmu akan irin labaran da muke kawowa, wanda kuma ina sa ran insha Allah za mu amfani da shi ƙwarai da gaske. Labarin Rai Biyu labari ne akan wata matashiya wadda ta kasance ta tashi ne a cikin talauci, sannan kuma ta fuskanci ƙalubale na rayuwa kala-kala, wanda daga cikin labarin za mu ji irin ƙalubalen da ta fuskanta da kuma yadda za ta bi ta warware su. Akwai abubuwa na amfani sosai a cikin wannan labarin. Idan na ce abubuwa na amfani, ina nufin waɗanda za su ƙare mu a rayuwa, waɗanda suka haɗa da addu'o'i, zamantakewa na rayuwa, da kuma yadda mutum ma zai yi haƙuri da al'amura har ya zama cewa ya fita daga cikin wani ƙangi da ya shiga. Za mu ji ra'ayoyinku akan abubuwa. Kana idan har kun ji wani abu da muka kuskure, tun da shi ɗan adam baya rasa yin kuskure, za ku iya ba mu gyara ta nan, wanda kuma insha Allah za mu karanto kafin mu gabatar da wani shirin namu. A dukkanin shiri sabo da za mu sako, za mu karanto ra'ayoyinku da gyararraki da kuma me kuka fuskanta a cikin labarin wanda kuka rubuto mana kafin mu ɗora a cikin sabon labarinmu da za mu sako insha Allah. Ina fatan za ku kasance da abokiyar hira a cikin wannan labarin. Taku har kullum abokiyar hira.
So mun taɓi daga cikin labarin Rai Biyu, wanda Khadija Candy ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba abokiyar hirarku zan karanto. Faɗuwa ne a saman gwiwoyina na kai hannu na taɓa kuɗin, kamun na tada kai na kalle ta. Habiba, ina kika samu waɗannan kuɗin? Tsinta na yi, ta faɗa cikin kuka mai ƙarfi. Miƙewa ne tsaye na matsa kusa da ita ina nuna ta da yatsa. Kar ki raina min hankali Habiba. Ta ya za ki tsinci 20,000 a wannan halin? Na faɗa cikin wata irin murya da ban san ina da ita ba. Sai ta rufe bakinta ta matsa baya. Kyauta aka bani. Na watsa mata wani irin mahaukacin mari. Ba ƙaramar yarinya ba ce ni, kar ki wasa da hankalina. Mustapha ne ya bani. Ta sake faɗa tana dafe fuskarta saboda zafin marin da na yi mata. Mustapha, na maimaita sunan. Tabbas Mustapha zai iya bata fiye da 20,000. Zai iya bata miliyan ma, amma idan ta bashi mutuncinta. Ya taya mutuncinki ne baki wa'annan kuɗin ko kuma ki riga kin siyar masa ne? Na tambaya gabana na dukan shida shida, zuciyata kuma na Allah Allah idan ba siyarwan tai ba. Na siyar. Nawara, idan ba haka ne ba babu yanda za a yi mu samu wa'annan kuɗin. Ki duba halin da baba yake ciki, babu ruwan kowa da mu. Baya baya ne har sai da na jingina da ƙofar ɗakin. Habiba, kin kashe mu. Ya kike tunanin inna za ta ji idan ta ji wannan abin? Kina tunanin wannan abin da kika yi aikata zai burge baba? Da wani ido za ki kalle su? Da sauri ta ƙaraso kusa da ni ta riƙe hannuna tana kuka har muryarta tana karkarwa. Dan Allah kar ki faɗa musu, saboda su ne wannan abun idan suka yi fushi da ni wallahi mutuwa zan yi. Kin san da wannan kika je kika sayar da mutuncinki? Allahn da ya sa mu a cikin wannan halin shi zai ba mu mafita. Kina kunya iyayenki amma ba kya kunyar ubangijinki? Yanzu ina kike son na ce mun samu wannan kuɗin? Kaɗan kenan daga cikin irin rayuwar gidan su Nawwara.
Mu kasance da ku a gobe Litinin inda zan kawo muku gundarin labarin. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.